Najeriya na haƙo gangar mai miliyan 1.800 a duk rana, in ji kamfanin mai na NNPCL. Gwamnatin Tinubu ta musanta zargin hana wasu jam'iyyun siyasa shiga zaɓen 2027. Bankin CBN ya musanta jita-jitar yin takardar kuɗi ta ₦5,000 mai hoton Shugaba Tinubu. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Kamfanin mai na NNPCL a Najeriya ya bayyana cewa yawan ɗanyen mai da ƙasar ke haƙowa ya ƙaru zuwa ganga miliyan 1.800 a rana a matsayin mafi girma sakamakon inganta tsaron bututun mai. Shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari ne ya bayyana haka a wani taro kan tsaron bututun mai da ake gudanarwa a Abuja, inda ya ce samar da ɗanyen mai ya tashi daga ganga 960,000 a rana a shekara ta 2022 zuwa ganga miliyan 1.700 a rana, tare da kaiwa ganga miliyan 1.800 a shekara ta 2025. Gidan talabijin na Channels ya rawaito Ojulari na cewa rage satar mai da lalata bututun mai ya taimaka wajen dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari a fannin mai da kuma iskar gas. Ministan Tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci hukumomin tsaro da na leƙen asiri su daina aiki a rarrabe tare da ƙarfafa haɗa bayanan sirri domin inganta tsaro a ƙasar. Jaridar Punch ta ambato shi ya bayyana haka ne yayin wani taro da ya yi da jami'an harkokin leƙen asiri a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ya ce samun ingantattun bayanan sirri na da matuƙar muhimmanci wajen tallafawa dakaru, musamman a yaƙin da ke buƙatar amfani da fasaha, inda barazana ke fitowa daga ciki da wajen ƙasar. Ministan ya ce duk da cewa hukumomin tsaro na ƙoƙari, amma rashin haɗin kai yana rage tasirin ayyukansu. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai, Mr. Sunday Dare, ya musanta zargin cewa jam'iyyar APC na ƙoƙarin zama ita kaɗai a takarar zaɓen 2027. Sunday Dare ya bayyana haka ne a wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce babu wani shiri a ɓoye ko a bayyane na hana sauran jam'iyyun siyasa shiga zaɓen. Ya ce akwai jam'iyyu 21 da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta yi wa rajista, kuma kowace na da damar tsayar da 'yan takararta. Kalaman nasa na zuwa ne bayan kakakin jam'iyyar ADC Bolaji Abdullahi ya zargi jam'iyyar APC da haddasa rikice-rikice a jam'iyyun adawa domin rage musu karsashi da kuma ƙarfi kafin zaɓen 2027. Sai dai Sunday Dare ya yi watsi da zargin, yana mai cewa matsalolin da ke cikin ADC na cikin gida ne kuma jam'iyyar APC ba ta da hannu a cikinsu. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane biyar, ciki har da jami'an 'yan sanda biyu da fararen hula guda uku, a wani hari da suka kai a yankin 'Yar Katsinar Laka da ke yankin ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara DSP Yazid Abubakar ya fitar, ta bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne akan babura sama da 50 ɗauke da muggan makamai. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an 'yan sanda biyu da fararen hula uku sun rasa rayukansu ne yayin musayar wuta da aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindigar. A cewar DSP Yazid, yanzu haka zaman lafiya ya dawo a wannan yanki. Babban bankin Najeriya wato CBN ya bayyana cewa hoton da ke yawo na sabuwar takardar kuɗi ta ₦5,000 ba gaskiya ba ne, yana mai kira ga jama'a da su yi watsi da shi. Bankin na CBN ya sa ƙafa ya shure wannan batu na takardar ₦5,000 mai ɗauke da hoton shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A cikin wani saƙo da bankin ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce wannan labari babu ƙanshin gaskiya a cikinsa, don haka mutane su yi watsi da shi. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Najeriya na haƙo gangar mai miliyan 1.800 a duk rana, in ji kamfanin mai na NNPCL. Gwamnatin Tinubu ta musanta zargin hana waɗansu jam'iyyun siyasa shiga zaɓen 2027. Bankin CBN ya musanta jita-jitar yin takardar kuɗi ta ₦5,000 mai ɗauke da hoton shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.